Ya murukum an takumu bil adl, Allah yana umarnin ku hukunci da adalci. Kaka a bari wallahi ai sai na kashe shi gaban kotu, sai na yi mai kaza wallahi, tunda ba ƙungiyar mu guda ko ba dan dariƙar mu ba ne ko ba dan mazhaban mu ba ne. A'a, da dan mazhaban ku da dan ƙungiyar ku da dan dariƙa ku duka. Shin jama'a, da mazhaba da dariƙa da ƙungiya da musulunci wahi girma? Ko haɗu da shi akan musulunci amma don mazhaban ku ta zan da ba mazhaban ni. Ni ban ko guda ce kafiri nake. Mazhaba ko guda, duk mazhabobin da ka sani duniya ban ko guda. A ce dai Bello ba Maliki ko Bello ba Shafi'i ko Bello ba Hanafi ko Bello ba Hanbali ko guda ba ni. Amma mi an matsayina da Imamu Maliki da Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad bin Hanbal da Imamu Abu da sauran imamai na musulunci, ni duk auri na manyan mutane ne. Wanda duk ya faɗi magana ta daidai Qur'ani da hadisi ina tare da shi 100%. Duk wanda ya faɗi magana ta saba ma Qur'ani da hadisi sai in roƙan mai Allah ya gafarta ma imami kaza yayi kure, amma wallahi nan ba mu tare. Amma a cewa duk abin da malikiya ta ce, ina malikiya ta kai wannan daraja? Duk abin da malikiya ta ce mu runce da koda wani malamin maliki har abu ya lalace ma, to ana biyan fatawoyin maliki har an ka dawo na ƴan ƙasa ga maliki, har ƴan ƙasa ƙasa, har ƴan ƙasa ƙasa waɗanda ba su ko ga malikin ba, kuma duk a tara saboda ƙarya duk a ce malikiya ce. Allah ya ƙara mu Shehu Dan Wadi karamar barzau. Ku samu littafi ne wanda ake kira Kitabu Tawqifil Muslimin ala Hukmi Madhahibil Mujtahidina. Shehu Usman ya rubuta littafin ta game da Allah bi rahmati. Yace duk mazhabobin da zaka tara fatawoyin mazhaba kamar malikiya misali, ba ya ce ta gida ba ita ake yi nan ƙasar. To da zaka tara fatawoyin malikiya, Shehu Usman ya ce fatawoyi da ra'ayoyin Imam Malik bai wuce 1 bisa 10 na fatawoyin malikiya ba. Sauran 9 bisa 10 duk ba na Malik ba ne. Amma kuma duk an jingina an ce malikiya. Ai don Allah an yi ƙarya ko an yi gaskiya? An yi ƙarya. Ku faɗi fatawan Malik daban, ku faɗi fatawan ɗan Kasimu daban, ta Suhununu daban, ta Mala Azbagu daban, ta Abdullahi bin Wahab, a ce wannan fatawa Abdullahi bin Wahab. Daɗa har aka kawo ga masu risala da zo daga baya. Har aka kawo ga masu Izziya, masu lahalari da sauransu. Shi adalci kowane mai magana a jingina magana gare shi, amma a tare da maganar Suhununu da ɗan Kasimu da ta Abdullahi bin Wahab da ta Asbagu da ta wane ne da ta mai risala da ta mai Izziya da ta mai lahalari, waɗanda ko zamani ba su yi zamani guda da Malik ba, su yi ƙasa guda da Malik, ko ganin wanda ya ga Malik ba su yi ba, kuma duk a tare a ce ta Malik, an zalunci Malik. Ina fatar kun fahimta. Shi yasa ni ko guda ba ni. To don me ba ko guda? Saboda ban da aya ban da hadisi, ni Qur'ani da hadisi nake bai da su, ban da aya inda Allah ya ce Bello ka zamba maliki. Amma wanda adda ya kawo yau ba a sallan mangariba sai na zan ba maliki. Ni ban ga aya cikin Qur'ani inda Allah ya umarce ni in zan dan malikiya ko dan shafi'iya ko dan hanbaliya ko dan Hanafiya ba. Hakan ga banda hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya ce Bello ka zan ba maliki, to waɗanga biyu su an ka wajabta min biya, alqur'ani da hadisi. Tabaraka wa ta'ala cikin suratul A'raf ya ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum.
Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u Wa la tattabi'u min dunihi awliya.
Na'am. Na'am.
Qalilan ma tadhakkarun.
Tabaraka wa ta'ala ya ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi abin da an ka sauka muku da wurin Ubangijinku. Me an ka sauka mana da wurin Ubangijinmu? Alqur'ani da sunna. Me addalili? Saboda maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tabbatacciya, manzon Allah ce inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu. An bani alqur'ani da kwatankwacin sa tare da shi. Me kwatancin qur'ani? Sunna tabbatacciya daga annabi. Don haka qur'ani da sunna su a wajibi abi. Duk duniya ba wani malami da an ka wajabta maka bi fatawan malam wani wajibin ka babu shi, duk duniya babu shi. Sannan jama'a da mazhaba abin kware ce, ba mazhaba su Malik, su Shafi'i, su Abu Hanifa, su Ahmad bin Hanbali, Allah shi musu, ba mazhaba su za a yi ba. Waɗannan su na fi kowa girma cikin musulunci. Akwai waɗanda an gaba gare su ko babu? Da mazhaba abin kware ta da ta Abubakar ya kamata yi. Ko akwai irin Abubakar cikin musulunci? Sai a ce ga mazhaba Abubakar, ga ta Umar, ga ta Usmanu, ga ta Ali. Su adda shaida daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To amma ba su da mazhaba. Duk tarsashin sahabban manzon Allah ba mai mazhaba. Kun ba dan mazhaba.
Hakan ga waɗanda biyo bayan su duk tarsashin su ba mai mazhaba kuma ba dan mazhaba. Hakan ga waɗanda biyo bayan tabi'ut tabi'ina ba mai mazhaba dan mazhaba. Sai ƙarshen tabi'ut tabi'ina ne an ka fara hitowa da mazhaba wani mazhabar wani. To yanzu in ka ce duk wanda bai mazhaba batacce ne, kana nufin sahabban manzo Allah duk batacce ne, don babu dan mazhaba ko guda. In ko ka san ba malike cikin sahabban manzo Allah, faɗa min suna nai, wane ne ba malike cikin sahabban manzo Allah? Babu. Allah ya gafarta ma malamin musulunci Mallam Musa Ayuba Lukuwa. Lokacin da aka kira mana kwamitin fatawa take ko kwamitin fitina, kwamitin fatawa na Najeriya, an ka taro mana su Sakkwato. Na ba ku labarin zaman da kwamitin fatawa ko? Amma ni ka san an sa doka ka ai magana komi da Bello Yabo. Mallam Musa shi za, amma shi ba da baki ka a bari ya ɗauki littafi. Duk maganar za ku yi da Musa Lukuwa ku yi da baki, ka ku iya ɗauki littafi ba ku yi mai. Amma shi Bello ka ku bari ya yi magana. An ka ce shugaban kwamitin shi da Sheikh Sharif Ibrahim Sali. Malam Musa, wace mazhaba kuke yi? Ya ce mazhaba mi kuma? Kawai mazhabobin ga da magabata. Ya ce a ba mu ko guda. Ce a sha. Ba ko guda, haka nan kuka musulunci sulhu gudun da ya ce haka nan muka yi ne. A to magana da kuko za ta yi wa ya ce amma mu musulmi muke, mun yi imani da Alkur'ani da sunna. Sannan mun yi imani da duk abin da magabatanmu na kware sun ka waɗi wanda ya daidai Qur'ani da sunna. Don haka ai magana da mu akan su. In ka ce a'a, dole dai sai kun zaɓi mazhaba guda kun shiga. Yanzu mu malikiya muke yi nan, ba sai maliku zaɓi guda ku abin da muke so ɗaya ku ce mana kun shiga mazhaba kaza. Yace to mai lahalari ya ce wallahi yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumar lahi fi. To ban da aya ban da hadisi da kasa in shiga mazhaba, amma in an kawo min dalili na shiga mazhaba ban tashi da wurin sai na shiga. Sai wannan nan dila sarkin dubara shi zai kawo aya. Allah ya ce wa man yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina.
Wa man yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi' ghayra sabil.
Na'am.
Wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam.
Na'am.
Wa sa'at masira.
Sai wani malami cikin malaman kwamitin fatawa ya jawo aya, wai ga ayar maza ba. Allah tabaraka wa ta'ala ce wa man shaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sabba. Sai Bello Musa ce wace mazhaba an ka ambata cikin ayat? A an ce tawarkin mu'minai. Yace to wani an ce Maliki ko an ce Shafi'i ko Hanbali ko Abu Hanifa? Ai mu'minai an ka ce. Mu wurinmu da Malikin da Shafi'in da Ahmad bin Ahmad da Abuwa duk mu'minai ne, don haka mu muna riƙe da su duk su duka. Amma in riƙe gudansu, in kan riƙe gudansu ai baka bi ayar ba ma. Ai baka bi ayar ba. Sai can wani mai katobara ya rasu, Allah ya gafarta mai. Sai ya ce to Mallam Musa, in ka ce ba ku mazhaba, yanzu akwai wani cikin magabata wanda duniya ta yadda da shi wanda ya rayu addini ba tare da mazhaba ba? Mallam Musa ce suna da yawa. To kawo mana mutum guda. Yace Sayyidina Abubakar As-Siddiq. Jama'a, duniya ta yadda da shi ko ba ta yadda da shi ba? Yayi mazhaba? Bai yi ba. Kun sa abin da ya fito ga bakin malamin nan? Sai ya ce to ai mu ba mu san shi ba. Wai bai san Abubakar. Mallam Musa ce to kai abba ka san shi, mu mun san shi. To nan dai an ka ce to Mallam Musa magana da ku zai da za ta gagar, don haka mun sallame ku, ku tashi ku yadda. To Allah ya gafarta mana. Don haka jama'a, hikimar kawo wannan mu zama masu adalci. Adalci jama'a yana daga cikin ɗabi'u waɗanda musuluncinmu ya zo mana da shi. In an ka ce adalci ba sai akan masoyi ba, da maƙiyi da masoyi ka faɗi gaskiya shi a adalci. Shi yasa kotu ta musulunci ba ruwanta da aƙida. Me nake nufi da wagga magana?
Yanzu Mr. John ya yi ƙara Abubakar kotun musulunci inda alƙali musulmi, alƙali Umaru ba musulmi ba. To sai Mr. John Kirista ya yi ƙara Abubakar musulmi. In sun ka zo, kada a ce a Mr. John zauna ga ƙasa, Umaru kai da an musulmi ɗan uwan mu zauna bisa benci. Da Umaru da John benci guda alƙali Abubakar zai ba su zauna. In alƙali ya fifita Abubakar akan John nan cikin kotu, ya tashi da alƙali ya za a zalumi. Ina fatar kun fahimta, ka a ce wannan dan uwanmu ne, ai musulmi ne, ya yarda da la ilaha illallah, wannan Mr. John bai yarda da la ilaha. Gaban kotu da Mr. John da Abu da Umar duk matsayin su guda. Dole alƙali ya adalci. Mr. John, ga Abubakar nan da kake, Umar da kake ƙara, me kace? Ina biya Umar bashi ya ƙi biya. To Umaru ka ji a gaskiya ne? Ce gaskiya. To ka kuɗi ne a bashi. Alƙali Abubakar zai ce ba zai amsa ma Mr. John kuɗi ne ga Umar ba don yana ɗan uwanmu? In yayi haka nan, bambanci ne da John ɗin bai da yawa. Ya zama azzalumi. Ina fatar kun fahimta. Don haka adalci jama'a shine ɗabi'ar musulmi. Abinda musulunci ya zo mana da shi. Wata rana bayan an yi yaƙin Khaibara, Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarshe in an ka ci gari, kaga da gonaki da gidajen mutanen garin duk sun koma na musulmi. To waɗanda sun ka yadda su zauna garin sai sun kai sulhu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kan don Allah a ba su su zama ƴan haya gidajensu. Gonaki kuma a bari su noma gonakin, tunda manzon Allah da sahabbai ba nan suke ba. A bari su noma gonakin amma su raba tare da musulmi masu gonakin. Tunda yanzu gonakin sun komo na musulmi ko? To akan hakan ga manzon Allah ya sulhu da mutanen Khaibara bayan an gama yaƙi. Ƙarshe shekara ta yi lokacin da ake zuwa inda duk dabino ya yi ‘ya'ya, sai manzon Allah ya tura a zo a yi kirda don dabinai. Dabino ya kama kilo kaza, to dama mu adda kaza, mu masu gonaki, mu musulmi, kuko ‘yan gano mu kuko ku adda kaza. Wata shekara sun ka aika manzon Allah dabino ya isa a zo a yi kirda don sa. Sai ya tura ɗaya da cikin sahabbansa wanda ake kira Abdullahi bin Rawaha. Kun san Abdullahi bin Rawaha ko? Madalla, sai manzo Allah ya tura shi ya zo ya kirdado. Da ya zo sai manyan Khaibara sai sun ka kire Abdullahi bin Rawaha gehe, an ka sulhunta ta mai dil. Dil ɗin nan da musulmi ke shiryawa. Ka gani, ka bari. Ka bari za mu sallame ka. Yace ya ku Yahudu, wallahi duniya yau ba wanda nake ganin girma kamar manzon Allah. Manzon Allah da ya turo ni, duk duniya ba mai girma gare ni kamatai. Sannan yau ban da wa'anda ka kiyaye da su kamar ku. To sun da nika wa manzon Allah da kiyaye da ka, wallahi bai sa in zalunce ku ko da azzara. Sai sun karɓa, sun ka ce wannan shine adalci wanda da shi Allah ya tsaye da sama da ƙasa. Don haka ya ku musulmi, ku zama masu adalci. Wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط.
Na'am.
ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا.
Ci gaba, ci gaba, ka koma mu waje.
اعدلوا هو أقرب للتقوى.
Na'am.
واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
To waccan tana An'ami.
وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى.
Na'am.
وبعهد الله أوفوا.
Na'am.
ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون.
To kaga waɗannan duka ayoyi ne da Allah Tabaraka wa ta'ala yake umarni a yi adalci. Don haka ina umurta ku da yin adalci ya ku musulmi. Da naku da wanda ba naku ba, in ka tashi faɗin magana yi adalci. Kada ka yadda ka zalunci kowa. Kada ka yadda ka karkatar da magana don ta ba da wata ma'ana wadda ba ita mai faɗin magana ke nufi ba. In kai haka nan ka yi zalunci. Allah ka raba mu da zalunci, Allah ka tabbatar mu akan turba ta adalci. To mu dawo makaratunmu. Wannan shine ra'ayin farko cewa shahidun min bani Isra'ila Abdullahi ibn Salamin ne. Ina fatar kun fahimta. To sai ra'ayi na biyu, shi ko shine ra'ayin Imamu Sha'abi da wasu daga cikin magabata. Sun ka ce a'a, To ai wannan sura, suratul Ahqaf, wadda wannan aya wa shahida shahidun min bani Isra'il take, ai makiyya ce. Abdullahi bin Salamin kuma dangane da tarihin da na kawo muku yanzu, hadisin Anas ne wanda Imam al-Bukhari ya fitar, hadisi ne sahihi. Kaga ya nuna yoshe Abdullahi bin Salamin ya musulunta bayan manzon Allah ya hijira ya koma Madina. To ai ayan makiyya ce. Sun ka ce don haka shahida shahidun min bani Isra'il ba Abdullahi bin Salamin take nufi ba. To wa take nufi? Sun ka ce tana nufin Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Annabi Musa shi Allah ke nufi. Ina fatar kun fahimta. To sai ra'ayi na uku, wasu kuma sun ka ce a'a, wannan ai shahidun ismul jinsi ne. Ismul jinsi ne. Don haka ba wai dole mutum guda ayyananne ba, dole sai Annabi Musa ba. A'a, wannan aya tana magana ga duk wani bani Isra'ila wanda ya karɓi manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya imani da shi, ya shigo cikin shahidun min bani Isra'ila ɗin nan. Muna tare? To shine tabaraka wa ta'ala ya ce.